Cewa su taimaka ɗin nan ba su ma san inda Allah yake ba, bare su je su nemo alfarma. Sai wanda ya san gurin Allah ne ya je gurin Allah. Ka ji awwalul abidina kuma akirul abidina. Farkon bauta shi, ƙarshen bauta shi. Da ya tashi ranar kiyama ba wanda aka ce yayi sujada sai da ya je yayi. Yana yin sujada Allah ce ai kai ka gama aikin ka, me kake so in maka kawai? Shine abin da ya kawo shi. Ka tambaya in baka, ka ɗauki wanda kake so ka kai shi aljanna. Shikenan. Ai ana yin sujada a filin kiyama. Yau mai kushe an saki wai da auna ila sujudi. Za a ce kowa ya sujada, akwai wanda ba za su iya ba. Kashi atan abu za tarwa ba zilla. Wa gar kanu yad'una ila sujudi wa hum sajidun. Da a duniya an kira sallah ba sa zuwa sallah. Ranar kiyama Allah zai ce ai sujada, to duk wanda ka kafansa ya kankare ya kasa, to a duniya baya son sujada ne. A ranar ba zai iya ba, a can to masu sujada za su yi, to amma kafin su sai annabi ya je ya yo an bashi. Idan ka ji an ce maka wani zakiru, ai zakiru yana juyawa wa zakuru. Haka ne ko? Zakiru yana juyawa wa zakuru saboda Allah ce wazkuruni azkurkum. Idan ka ambace ni zan ambace ka, to wanda aka ambata sunan shi waye? Mazkuru. To annabi ne farkon wanda Allah ya fara kira. Abin da zai baka al'ajabi, waye ya sa ma Allah Allah? Sannan farkon zikiri waye aka fara ambata tsakanin Allah da annabi? Ka yi wannan na yi garaje. Tambaya ne na wannan ne. Waye aka fara ambata tsakanin Allah da annabi? Kaga Allah shine mahalicci. Lokacin yana shi ne kuntum kanzan makfiyan ɗin nan, shi ɗaya ne ba a san shi ba, shi kaɗai ne kawai. Allah ce sai na so a san ni, inji Allah. Sai na yi wani halitta daga cikin haske na, sai na samar suna Muhammadu. Shi ne farkon zakiri, shi aka fara ambata. Sai da aka ambata annabi sannan aka ambata Allah. Abin da za ka gane, Allah ne ya fara ambatan annabi ya mara wannan sunan. Tunda daga yin sa ai annabin bai ya zikiri ba ko? A zikiri Allah girman Allah ne yasa a masa zikiri. To Allah shi ya fara ambatan annabi Muhammadu. Sannan shi kuma annabi ya samar wannan alulallan hakurin da kake ji ake faɗa. Babu wanda ya san wanda ya ai ba wanda ya san Allah fiye da annabi, saboda shi ne ma ya sa Allahu. Da tafiya ta yi tafiya kuma annabi ya yi abin da ake so. Kuntuhu. Shi kenan magana a ƙare ko. Wannan kan sai mun je can. Fa iza ahabbtuhu kuntuhu. Masoyi yana juyawa abin da yake so. Allah ya samu dace. So wannan in muka bari muka dawo baya, sai mu dawo a kyan jiki, a tsari kawai na halittar mutum. Ai za ka ji cewa kul inna ma ana basharun mithlukum yuha ilayya. Wai shi annabi mutum ne wai, amma shi bambancin wai ana mara wahayi ne. Mai gudu mai ce wahayi abun banza, har a gudan zuma ma ana yi. Kuma wai sai wasu suka hau kan wannan suka ce wai ai shi ya faɗa, Qur'ani ne ya faɗa, bambancin annabi da mutum kawai wahayi ne. Kaga kenan gudan zuma ma wahayi ne ko? Mama annabi Musa ma annabi ya ce ita ma. Yi mana, wai za a ina ila ummi Musa ko? Kaga ita ma annabi ya ce. Zuma ma annabi ne tunda ana mar wahayi. Ba wahayi ba ne. Kuma abin da nake ƙara tabbatar maka cewa annabi ba irin ka ba ne a ginin jiki ma. Ai basharun mislukum ba cewa aka yi irin ka ba misali. Yanzu an buga misali ai ba exactly ba ne. Misali aka ce. Shine kullum muke misali yanzu wannan littafin gashi nan bangonsa ga nan ja da kore da fari. Idan na je na kifa a mashin aka yi photocopy duka baki yake dawo. Haka ne ko ba haka ba ne? To fa kai mutum photocopy na biyar ne ma. Da aka yi photocopy bakin aka je aka yi photocopy bakin aka sauƙi wanda aka yi sai da aka yi kusan hawa biyar sannan aka same ka. Shi ya ce annabin mu kakan annabi Adamu ne na biyar. Ba ana cewa annabi Adam shine baban mutane ba. To mu kuma annabin mu baban annabi Adamu ne na biyar, kakansa na biyar ne. Ka je ka duba asal usul sai an samu mataki na biyar sannan ake samun mutum. Kaga photocopy photocopy, kaga misalin naka ba wannan shine misalin naka da ake faɗa, ba kamar kai ba ne. Kuma gashi yake cewa waye kamar ku, Waye kamata a cikin ku da suka daina cin abinci? Yi musu gargaɗe ce ku ci abinci. Annabi Dauda yana azumi rana ɗaya ya sha ruwa rana ɗaya, yana kiyamun laili yau ya kwana ya bacci. Yace kuma har gashi ni ma an ce wasu su tashi kiyamun laili ka ɗan karanta abin da ya sauka saboda wani sun gaji, wasu sun yi kaza, kuma sai kai ka ce kullum ba za ka yi bacci ba. Annabi ya ja musu kuɗi saboda ba irinsa ba ne su. Kaga wannan ya isa ka gane cewa wancan ayan tana gaya maka annabi ba irin ka ba ne, kai fotokofin fotokofin sa ne. Eh, ba wai ana nufin wai kai kamar shi ba ne. Wahayi ba bambanci ba ne. Ai mutane ma ana musu wahayi na mafarki ko? Akwai wahayi na ilhama. In ba ma irin dai halaka ya hau kan mutum ba, ta yaya za ka rinka sifanta annabi da irin wannan? To a ƙilan jiki ma ba irin ka ba ne. Kai jikinka yau in na ganka, gobe in ga dawo na ganka zan ganka ka tsufa ma. A ce yau a haife ka ka samu shekara 30, yankwanewa za ka yi ka canja. Shi kuma annabi daga ran da ya zo duniya har zuwa ran da ya koma ga Allah kyau yake ƙara. Kaga ya zan ba irin ka ba kenan. Shi ne kyakkyawan da fa in ka kalle shi sai ka manta da duk wani mai kyau da ka taɓa kallo a duniya. Yau a ce kafin ka ga annabi ka ga kyawawa har da 'yan mata. Eh, ka maska ta burge ni fashion. Ka gama yabanta. Wallahi kana zuwa ka ga annabi sai ka manta da wancan maska. Sai ka ji a duniya baka taɓa kallon wani abu mai kyau ba sai annabi. Kyakkyawa uban haɗaɗɗu ko? Mai kyan kawaji. To kyan annabi ya kai kyau wanda idan ka kalle shi zai manta da kai kowa. Matansa fa wawan kallonsa suke. An ce akwai wata mai wayo, in annabi yayi wanka zai fito ƙofar gida. Bayan sun gama kallon shi a tsakar gida sai ta zo mafita sai ta ɗan tsaya. In ya zo ta mar kirari. Saboda ta fi su wayo, ita wayanta ta kalle shi na ƙarshe ta more idonta. Babu wani mutum wanda saboda kyansa mata suke kin yarda ya fito waje, sannan ya fito waje na waje ba sa so ya koma gida. Annabi ne kaɗai ya samu wannan. In ya zo wallahi mutane ba sa so ya koma gida. In ban da kai da rashin hankali, namiji mutum ne ya ce shi baya iya kwanciya kullum sai ya zo ga annabi sannan ya je kwanta. Mace ne da mijinta tana gidan aurenta, amma idan bata zo ta ga annabi ba ta iya bacci. To ka auna wani irin mutum, wani irin halitta ne shi. In ta zo ta kai shi hankalinta a kwance fresh haka za ta kwanta har da munshari. Amma in bata ga annabi wallahi ba ta bacci. Kuma mijinta ya mata alfarma ta zo tana kallon sa. Kuma hakan babu komai dan ta zo ta kalle shi. Haka sahabbai wani in kaga ya bar wannan gurin to kawai saboda annabi zai shiga gidansa shi ma tafi, shi ko aure ba shi da shi. Annabi yana shiga gida shi masallaci zai shige, a nan yake kwana. Gari yana wayewa annabi yana fitowa sun riga kowa zuwa, daman suna jira. Ya fito su kalle shi. In annabi ya zauna wani in ya tsaya yana kallon yatsa annabi har a tashi bai gaji da kallon yatsa ba. Sabanin kai a minti 2 na kare ma kallo inda gurin muni na kalla na zaga. Ce kai kuma ɗinsa a karkace na gashin sa duk zubi haka zan kalle ka ko? Amma shi annabi in ka kalli nan in ka kauda idan ka dawo za ka ya fi kyau irin yadda ka kalla. Ko da yaushe ƙara kyau yake. Kaga ko in kyau ne yake sa a so mutum, to cikakken kyau ya ƙare akan annabi. Insanin kamil kenan. Haka in baiwa wanda za a yi maka abin da zai canja maka tunani ne, ba a taɓa yin wani mutumin da ya canja tunanin mutane irin annabi ba. Kowa in zai yi abu to in yi sai an samu wani wanda ba annabi ba ma ya yi irinsa. Amma annabin mu in yi abu to ya kece kenan ba mai ƙare. Duk wanda zai zama tsafi ne, a halaka ne. Shi ko wannan baiwansa ne kawai in yi tafi abin ya yi dole kawai. In ba annabi ba, haka kawai ka ga mutum mutane suna zaune wai dabba ya zo mara magana kuma kowa iya ji. Haka fa barewa ta zo ta yi magana a gaban mutane, za ku iya magana a fili kowa ya ji. Sabanin irin da sauran annabawa. Annabi Suleiman yake magana da dabbobi ko? Annabi Suleiman yake magana da dabbobi. To shi fa ya tashi magana shi yake jin kayansa fa. Ku ba za ku gane me ake faɗa ba. Dalili lokacin da suke tafiya akan dawakai za su je wani guri da tururuwa suka fito, me ya faru? Ko? Qalat namlatun ko? Ya ayyuhal malaku udkhulu masakinakum la yahdimannakum Sulaiman wa junuduhu. To ita da ta faɗa haka shi Annabi Sulaiman shi kaɗai ya ji kayansa, sauran da na ba san me aka yi ba. Sai da aka zo ce a dakata ga abin da tururuwa ta faɗa ya gaya musu amma ban sani ba. Amma nama annabin a cikin jama'a raƙumi ce cuta ta suka yi. Ha ba mutane sai ido. Ce to me aka maka? Yace eh na jima ina musu bauta tun ina saurayi suka saye ni.
Yanzu na tsufa za su yanka ni kuma gaskiya ba mun adalci ba. Yace to yanzu ya kake so a yi? Yace shi dai ba zai yanku ba kawai. Nabi ya ce to ku sayar mun shi. Nawa za ku sayar? Aka sayar. Annabi ya ce na yanta ka shiga duk inda ka ga dama, ya zama raƙumin Allah. Kututturen bishiya yayi magana annabi kowa iya ji, sabanin na annabi Suleiman. Yana kuka kuka irin kukan wanda an masa abu bai ji daɗi ba. Yace ya haka? Yace haba, ta yaya kana taka ni ina jin daɗi? Yau a ce wai an yi wani na zamani ni a daina taka ni? Yace ba zan iya rayuwa ba. Yace to yanzu ya kake so? Yace shi ne kawai iya so a ci gaba da taka shi. Yace to yanzu zan yi maka wani alfarma. Ka yadda zan dasa ka aljanna, ƴan aljanna su ci ganyen, su ci ƴaƴan ka dubino? Yace na yadda. Annabi ya ce to a sa shi a ƙasan inda aka yi mai kyau ɗin. Har yanzu dai kaga ana taka shi ya ci over. Wai dibino ma yana da wayan da wai annabi ya taka shi ya ji daɗi. Kai kana ga in ba cikar ta kai ba waye zai amar haka? Amma sai ga mutane suna kokonto. Wallahi kokonto ne, mutum musulmi ne yana sallah amma in ya ga ƴan maulidi suna wani abu wasu ya ce an zurfafa. Ina muka je ma? Ai sai a gaba za a ji wani abin da ba a taɓa ji ba. Wallahi akwai abin da zai fito baka taɓa ji ba, tunaninka bai taɓa zuwa gurin ba sai an faɗa maka dai ka mutu in dai akan annabi ne. Amma ya gaji an mutane sun zurfafa wa suna kai shi. La ilaha illallah. Dabba yayi kuka akan annabi abin da baya magana jamadu. Yake haka shi Ibrahim ce jamada ta hazal kauni tadari nabiyina. Abubuwan da ba sa motsi ma sun san annabi, bare dabba yana dama yana magana yana beye ko, amma dutse fa baya komai ka gan shi kirim yana zaune, amma dutse ya san girman annabi. Ai ko ya kamata ka gane dutsen nan ya fi ka hankali. Ko da ma Allah ya gama magana ai. Ya ce a duwatsun ma akwai wanda ayi ruwa ke dan fita ta ciki wai ko akwai wanda wai yana tsagewa don tsoron Allah. To duk wanda bai gane annabi ne abun so shi ya kamata a yi duk wani yayi ba, wallahi wannan dutsen ya fi shi hankali. To Allah sa mu gane. Bai maulidi in dai dan maulidi ne ake zurfafawa to kaɗan ma ka gani. Ba a ma fara ba. Ai da maulidin in ta zo kawai daga an ya wuce ne. Yanzu ma kuma suna magana. Ni maulidin nan kan ba ya wuce mai. Ai mu in dai muna raye wallahi tallahi to in Allah da sai ya zama kullum ana maulidi. Ai yanzu muna yi a Litinin Litinin saboda maulidai sun yau aka ɗan takaita ko to yanzu kuma kullum za a koma yi. Sai in mun mutu ne to sai a daina, amma dai kan muna raye maulidi kan an rinƙa yi kenan. Mai cewa an zurfafa to an zurfafa. La ƙara nan daraja da wasila. Za mu taƙaita saboda kar a ƙara shiga wani babu. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum. To jama'a dai a haƙuri. Za a ji abun wani gurin da garaje, wani da targaɗe da tuntuɓe. Wanda aka ji daidai to dama masu abin da suka yadda a yi. Wanda aka ji shi ba daidai ba mu masu rauni ne sai a mana uzuri. Allah ƙara annabi daraja da wasila. Allah bar mu cikin soyayyar annabi. Wannan maulidi da aka shirya shi Allah ya sa ya zama silan haɗin kan musulmai gaba ɗaya ba 'yan wuta kaɗai ba. Allah kori shaiɗani da munafiki a cikin musulmai gaba ɗaya. Allah ya sa ya zama silar wannan zama mu tare a fadar annabi. Ya zama wata ran ga ma nan muna zaune annabi yana cewa rana kaza. Ana zaman ku duk juma'a a can aljanna ana yi, mu kuma ana sa kullum ne. Eh, akwai ranar zama za a zo fadar annabi a zauna a gan shi a ji daɗi a yi taɗi. Sannan kowa koma masaukinsa. Idan soyayyar ka ta cika kuma kullum kana kallon annabi kuna taɗi. To Allah ya sa mu zama ƴan kullum kullum. Eh, ga mu ga annabi yau ana taɗi, wallahi sai ka manta da hurin ini da aka ji an baka 70,000 70,000. Ko lissafin sa ba za ka yi wallahi. Ga ka ga annabi wai hurin ini ne. Gaba ɗayan su ɗin ma cewa ke Shehu Ibrahim ya gama magana. Yake cewa su kansu adan hurin ɗin da kyan da suka yi da kyan annabi aka ƙayata su. To kai da ka zo gurin asalin abun za ka tsaya tunanin wani reshe-reshe. To Allah bar mu da annabi. To insha Allah za mu taƙaita ga malam zai mana addu'a insha Allah. Za mu taƙaita nan. Assalamu alaikum.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Allah saka wa da alkhairi. Allah Ubangiji ya kara maka salam. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. To jama'a, Kaji dai yadda ake ta bayani cikin soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To, Allah Ubangiji ya bar mu da son Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To, alhamdulillah, za mu yi addu'a domin lokaci ya rarrabu. Wannan maulidi aka yi shi, wanda suka hassada wannan abu, Allah ya ba su ladan abin. Mu kuma da muka zauna, mu ma Allah ya ba mu ladan. Allah Ubangiji ya saka wa dukkan jama'a wanda suka zo suka da wanda suka halitta da wanda suke ji a cikin gidajensu. Allah ya ba mu ladan gaba ɗaya. Allah Ubangiji ya bar mu da soyayyen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sallu ala nabiyil karim.